Don aka ce wuta za ka yi tsammanin irin wannan ta duniya. Don haka sai aka zo da shi da nakara, aka yi tanwini, aka ce naran, wata irin wuta. Ya ƙul, yana cewa ne addibuhum, ku ladabtar da iyalanku, wa allimuhum, ku ba su ilimi, ku karantar da su. Shine ma'anar ku kare su daga wuta. Haka wato Sayyidina Ali ya faɗa. Abdullahi dan Abbas ya ce i'malu bi da'atillah wattaqu ma'asillah, ku yi aiki da yi wa Allah da'a, ku kuma kiyayi saba wa Allah. Wa muru ahlikum bizikri, ku umurci iyalanku ta hanyar tunatar da su. Yunjikumullahu minan nari, in kuka yi haka to Allah ta'ala zai tsiratar da ku daga wuta. Qala Mujahid, Mujahid ya ce ma'anansa ittaqullaha wa ausu ahlikum bittaqwa, ku kiyaye dokokin Allah kuma ku yi wa iyalanku wasici da taqwa. Qatada ya ce ya amuruhum bida'a, ma'anan ku anfusakum wa ahlikum ya'muruhum bida'atillah, shine mutun yayi wa iyalin shi umurni da su yi wa Allah da'a, wa yanhahum, ya hana su amma asiyatillah, gabarin saba wa Allah, wa an yaquma alaihim bi amrillah, ya tsayu a kansu yanda Allah ta'ala ya umurce shi, wa ya'muruhum bihi, kuma ya umurce su da umurnin Allah din, wa yusa'iduhum alaihi, ya taimaka musu akan yi wa Allah da'a. Fa iza ra'aita lillahi ma'asiya, in kaga iyalanka mata ko diyanka suna saba wa Allah, raddatuhum anha, ka tsawata musu gabarinta, wa zajjirhum anha, kai musu tsawa. Wannan shine wa ahalikum, shine ma'anan ku kare iyalanku daga wuta. Haka za qala Dahak, haka da haka ya faɗa, haka Muqatil ya faɗa. Haqqun alal muslim, ya zama wajibi akan mutum musulmi an yu'allima ahlahu, ya ilmantar da iyalansa, min qarabatihi, da kuma danginsa na kusa wanda suke tare da shi, wa ima'ihi, da bayinsa mata, wa abidihi, da bayinsa maza. Ya sanar da su ma faradallahu alaihim, abin da Allah ya wajabta musu, wa ma nahahum anhu, ya kuma sanar da su abin da Allah ta'ala ya hana su. Wa fi ma'ana hazihi al-aya, yana da ma'anan wannan aya hadisin nan da Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito, hadisin Abdul Malik bin Rabi'a bin Sabra, daga babansa daga kakansa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce murru sabiya bis sala, ku yi wa yaro ƙarami umarni da yi sallah. Ku iyaye da ku ake magana. Ku yi wa yaro ƙarami umarni ɗanka ya rinka yin sallah iza balaga sab'a sinin, in yaron ya kai ɗan shekara 7, kana da yaro ya kai shekara 7, to ka fara bashi dokan sallah. Wane kai sallah, tashi ya arwala mu je masallaci, tashi kai sallah. Shekara 7. Fa iza balaga 10 sinin, idan yaron ya kai shekara 10 aka ce i sallah, ka je masallaci ka dawo yana nan bai yi ba, to ka dake shi. Malamai suka ce babu wani aiki cikin ayyuka wanda Allah ya ce a ainihin bugi mutum don ya bari wanda bai balaga ba in ba sallah ba. Yaro ƙarami ɗan shekara 10 aka ce in bai yi ba a buge shi. To suka ce kenan idan an ce a bugi yaro ƙarami bai yi ba, to in babban mutum bai yi ba me zai daga doka sai me? Sai kisa. An ce a bugi yaro ƙarami, to babba fa a kashe. Ka gani? To tunda Allah ya ce yaro bai balaga ba, an ce an ɗauke alƙalami, ba zunubi a kan shi. Kuma ko duk abin nan tahaziri, in dai ba doka wanda shari'a ta aje wa haddi ba, abin da ya tabbata ba a tahaziri sama da bulala 10. Idan mutum ya wani laifi wanda babu haddi ba, Allah bai ce a yi bulala ba, bai ce a kashe ba, amma abun mara kyau ne, sai a masa bulala kar ta wuce 10, haka malamai suka ce. To amma fa akan sallah an ce a daki yaro, yaro ɗan shekara 10 ba baligi ba. To kenan baligi bai sallah ba kashewa ake. Wannan yana daga cikin hujjojin da ke nuna mai tariku salati ana kashe shi. Wannan lafazin riwayan Abu Dawud ne, Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Qala al-fuqaha, faqihai suka ce wa haka za fi sawm, suka ce to haka ma azumi ai ya kamata a koyar da yara. Li yakuna zalika tamrinan lahu ala al-ibada, saboda haka din ya zama training ne, wato an gwada shi, ana sa jikin shi saba da wannan abu na ibada.
Likai yabluga huwa mustamirun alal ibada wa ta'a, saboda yaron ya balaga dama ya zarce akan da'a da ibada, wa mujaniba al ma'asiya wa tarkul munkar, ya zama ko da zai balaga an saba masa nisantar sabo da kuma duk wani abun ki. Wallahu al-muwaffiq. Wa qawlu, faɗin Allah da ya ce wa quduhan nasu, ita wannan wuta makamashinta itatuwanta da ake sa mata tana ci tana kunnuwa, ay quduha ay hatabuha allazi yulqa fiha, itatuwan da ake jefa mata ta fudu ta kunnu, ita wannan wutar da aka ce ku kiyaye kanku, ku kiyaye iyalinku, kar ku shige ta, kar su shige ta, ba irin wannan wutan ta duniya ba ce. Wa quduha ay hatabuha allazi yulqa fiha, itatuwan da ake jefa mata tana ci tana balbali, annasu mutane, ba ta cin itace, mutane ake sa mata, jussatu bani adam, gangar jikin yan adam wutan take ci tana kulluwa, wal hijara da kuma duwatsu. Ila aka ce almuradu biha, da aka ce duwatsu, suka ce al-asnamul lati tu'badu, wato duwatsun da ake bautawa. Kun san gumakan da ake bauta nan akasarin su na duwatsu ne. To da duwatsu da mutane su ne makamashin wannan wuta. Dalili akan da aka ce duwatsun ana nufin gumaka, faɗin Allah da ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama, ku da ababen da kuke bautawa kuma baya ga Allah na gumakan nan, hasabu jahannama, kiraren wutar jahannama ne, ma'ana itatuwa ne na wutar jahannama. Wa qala ibn mas'ud wa Mujahid, ibn Mas'ud da Mujahid da Abu Ja'far al-Baqiri suka ce hiya hijara min kibrit, wa'yansu irin duwatsu ne na farar wuta. Mujahid ya ce antanu min aljifa, ya ce su duwatsun karan kansu sun fi mushe wari, su ne ake ta gangarawa a cikin wuta tana ƙara kunnuwa da kuma 'ya'yan adam. Allah kiyaye. Faɗin Allah da ya ce alaiha mala'ikatun gilazun shidad, ai akan wutan nan waɗanda aka wakilta da kula da waɗanda ke ciki da azabtar da su, wa'insu irin mala'iku ne gilazun shida, ai ɗiba'atuhum galiza, wa'annan suna da zafin rai mala'ikun. Kada nuzi'at min qulubihim ar-rahama bil kafirin billah, an cire ma zukatansu tausayawa ga wanda ya kafircewa Allah, ko alama ba sa jin tausayi. Shidadun, masu matsanancin ƙarfi, ai tarkibun fi gayatil shidda wal kasafa, a tarkibin su, ginin jikin su ga tsananin ƙarfi ga kaurin jiki. Wal manzarul muz'i, in ka kalle su akwai razani da tashin hankali. Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna, ba sa saba wa Allah abin da Allah ya ce su yi, kuma suna aikatawa ba tirjiya duk abin da Allah ya sa su. Mahama amarahum bihi ta'ala yubadiruna ilayhi, yubadiru ilayhi, duk abin da Allah ya umarci su gaggawa, la yata'akhkharuna anhu tarfata aynin, ba sa jinkiri ko kiftawan ido. Wa hum qadiruna ala fi'lihi, duk abin da Allah ya ce kuma su yi suna iya yi, laysa bihim ajazun anhu, ba za su kasa ba. Wa ha'ula'i humuz zabaniya, waɗannan su ake cewa zabaniya, ya billahi minhum, muna roƙon Allah ya kare mu da su. Faɗin Allah da ya ce ya ayyuhal lazina kafaru, ya ku waɗanda suka kafurta, la ta'taziru al-yawma, yau kam kar ku kawo hamzari, inna ma tujzauna ma kuntum ta'maluna, kawai abin da za a saka muku abin da kuka zamo kuna aikatawa ne. Ay yuqalu lil kafara yawm al qiyama, za a ce wa kafirai a ranar kiyama, la ta'taziru, kar ku kawo hamzari, fa innahu la yuqbalu minkum, ba a karɓan hamzarin, wala tujzauna, ba abin da za a sakan ka muku, illa ma kuntum ta'maluna, sai dai sakayya ta abin da kuka zamo wato kuna aikatawa. Ai wa inna ma tujzauna al-yawma bi amalikum, yau za a sakan ka muku da ayyukan ku ne. Thumma qala ta'ala, sannan Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, ya ku wa'inda suka yi imani, ku tuba ku dawo zuwa ga Allah da da'a da biyayya bayan da kuka nisanci Allah da sabo da zunubi. Taubatan sadiqa jazima, tuba ta gaskiya wadda kuka yanke yin ta a cikin zukatanku.
Tamhu ma qablaha min as-sayyi'at, wacce za ta yanke ta shafe abin da ke kafin ita na laifuka. Wata lamma shasu ta'ib wata jama'u, za ta tattaro dukkanin wato halayya da ayyuka na mai tuba din. Wata kuffuhu amma kana ta Allah, za ta kare shi daga abin da da can yake yi min ad-dani'at, na muyagun ayyuka. Rawa Ibn Jarir an Umar bin Khattab radiyallahu an, ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Yace qala yaznibu summa la yarji'u fi. Tawbatan nasuha shine mutum yayi laifi, sannan in ya tuba ba zai ƙara wannan laifin ba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce taubatan nasuha qala yatubu summa la yaqul. Yace mutum ya tuba abu ba zai ƙare wannan abu ba, shine ma'anar taubatan nasuha. Wali hadha qala al ulama, don haka malamai suka ce at-taubatun nasuh, in aka ce tuba ta kirki, huwa shine an yaqla an zambi fil hadir, a yanzu da mutum ya ce ya tuba ya bar zunubin kai tsaye, wa yandamu ala ma salafa minhu fil madi, ya kuma yi nadama akan wanda yayi ya wuce a zamanin da ya shuɗe, wa ya azima Allah ya fa'ala fil mustaqbal, ya kuma yanke shawarar nan gaba ba zai sake yi ba. Summa in kana al-haqqu li adami radduhu ilayhi bi tariqi, sannan in akwai haƙƙin ɗan adam yayi ƙoƙari ya mai da wannan haƙƙi kan hanyar sai ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Idan mutum ɓarawo ne ya tuba da sata wanda ya da yayi nadama, yanzu kuma in akwai wani satan da ya wa target karye, idan akwai kuma dukiyar wasu da ya sata, ya ƙoƙari ya je ya mayar musu in akwai, in babu kuma ya nemi yafiyarsu. Rawa Imam Ahmad an Abdullahi bin Maqal qala dakhaltu ala abi ala Abdullahi, dakhaltu ma abi ala Abdullahi bin Mas'ud. Yace ni da babana mun shiga wajen Abdullahi dan Mas'ud. Faqala, sai ya ce anta sami'ta annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu annadamu tauba? Baban nawa yake tambaya, sai ya ce kaji annabi yana cewa nadama ita ce tuba? Qala na'am. Qala marratan, ya ce sau ɗaya. Qala sami'tuhu yaqulu annadamu tauba. Yace na ji shi ba sau ɗaya ba, annabi na cewa da na sani ita ce tuba. Ma'ana da mutum zai ce ya tuba, amma har yana zagewa yana ba da labarin kai ai da mun yi kaza, da mun yi kaza, kuma sabon Allah yake ba da labari, bai yi nadaman yi ba, ma'ana tuban mutum ba. Kenan da na sani ita ce tuba. Kar ka zo ka wani aiki na sabon Allah a lokacin da ya wuce, yanzu kana ba da labari kana jin daɗi kana tuna wancan lokaci. Kamata in ka tuna ka ji haushi, ka ji ɓacin rai, ka yi da na sani ma da ban yi ba. Wannan shine tuba. Rawa hakan nan Ibn Majah ya rawaito, kuma Imam al-Busairi ya inganta sanadin hadisi. Warawa Ibn Abi Hatim an Hasan al-Basri ya ce at-taubatun nasu, abin da ake cewa tuba ta kirki, an tubgi da zamba kama ahabbtahu, shine ka dawo wannan laifin da kai, ka dawo kana kinsa, ya zama ka tsane shi kamar yadda da kake son shi. Idan zina ce, yanzu da ka tuba ya zama kana kin zinan nan kamar yadda can da kake son ta, har kana ba da kuɗinka, yanzu ka zama ka tsane ta. Idan caca ne, haka za ka dawo inda kake son ta da, yanzu ka zama ka tsani wannan. Wannan shine taubatun nasuha. Wa tastaghfiru minhu idza zakartahu, kuma ya zama duk sanda ka tuna wannan laifin zaka ce astaghfirullah. Da ka tuna kai kaza sai ka istighfari. Fa amma idza jazamta bit tauba wa samama alaiha fa innaha tajibu ma qablaha min al khati'a. Amma idan mutum ya yanke shawara a zuci, ya kudurta tuba tsakani da Allah, to duk laifukan da ya kafin ya yi tuba, yin tuban ya ruguza su. Kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Muslim, ya ce al-islam yajibu ma qablahu, shiga musulunci yana sare, yana ruguza duk wani zunubi da mutum yayi kafin ya musulunta. Kafin mutum ya musulunta, duk abun da yayi in ya zo musulunta, shiga musulunci ya rushe wannan zunubi. Wa tawbatu tajibu ma qablaha, mutumin da yake musulmi kuma a musuluncen shi yayi sabon Allah, yayi ƙarya, yayi zina, yayi giba, ya sha giya, tun ya zo ran da ya tuba ya bari, tuban ta ruguza laifukan da ke kafin ita. Wa hal min shuruɗi tauba an-nusuh, shin yana daga cikin sharuɗin taubatun nasuha al-istimraru ala zalika ila al-mamat, mutum ya wuce a haka din har zuwa mutuwa yana kan wannan tsari da muka ambata. Wala yakunu zalika daran fi takfiri ma qaddam ma taqaddam, hakan ba zai zama matsala akan kare masa zunubin da ya gabata ba, saboda faɗin manzon Allah da ya ce at-taubatu tajibu ma qablaha. Ko kuwa in ya yanke shawaran ba zai koma ba kaɗai, haka din ya kankare mai zunubin, ko kuma sai in ya mutu bai koma ba.
To malamai dai suka ce tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-taubatu tajibu ma qablaha, da zaran ya tuba yayi niyya ba zai koma ba, zunubin da yayi na daɗin an riga an kankare masa. Maganan farko ita ce an yi hatajja bima sabata fi sahih man ahsana fil islam lan yu'akhiz bima amila fil jahiliya. Suka ce a'a, da aka ce musulunci ma yana shafe abin da ya gabace shi, ai ga hadisi manzon Allah ya ce duk wanda ya abu na kirki a musulunci to laifukan da ya yi kafin musulunci ba za a kama shi da su ba. Wa man asa'a fil islam, wanda kuma ya zo ya musulunta, bayan ya musulunta kuma ya kawo mummunan abu a musulunci, ukiza bil awwali wal akhir, laifinsa na can da kafin musulunci da wanda ya yi bayan ya musulunta za a kama shi da shi. To kenan in ya zamo haka a musulunci, allazi huwa aqwa min at-tauba, wanda ya fi ƙarfi akan tuba, fa tawbatu bi dariqi aula. Kenan mutum ma in ya tuba ya gyara halayya, to ba za a kama shi da laifin da ya kafin tuban ba. Amma in ya tuba kuma ya sake barakan da ta fita da, za a kama shi da laifin yanzu da kuma laifin wato ainihin kafin tuba din. Faɗin Allah da ya ce asa rabbukum, idan kuka yi tuba ta gari, ingantacciyar tuba, haƙiƙani Ubangijinku yana shirye an yi kaffira an ku sai atikum, da ya kankare muku miyagun ayyukanku, wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma ya shigar da ku aljanna da koramu ke gudana ta ƙarƙashin gidajenta. Lafazin asa a yaren Larabci mafi yawa na nufin mai yiwa, amma in dai ta zuwa Qur'ani in Allah ne ya ce asa, to kawai mujiba, abin ya zama lazim, ya zama dole, Allah ya wajabta ne. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu, a ranar da Allah bai tabar da annabi, Allah ba zai kunyata annabi ba, ba zai kunyata mu'minai da ke tare da annabi ba. Ai wala yukhzihim ma'ahu, wato Allah bai kunyata su tare da annabi, yani yawmal qiyama. Nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su yana gudu, yana haskaka gaba da su da kuma ɓangaren su na dama, kamar yadda yake cikin suratul Hadid, yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana, suna cewa ya Ubangiji ka cika mana hasken mu har mu tsallake siradi, ka kuma yi mana gafara. Ya Ubangiji mu innaka ala kulli shay'in qadir, saboda kai mai iko ne akan kowane abu. Siradi ko shakka babu yana da duhu, ga sirirantaka, ga kaifi, ga duhu. Saboda haka akwai buƙatan haske kafin tsallake siradin nan. Shi yasa a ranar kowa yana da buƙatan haske. Muminai suna tare da munafukai, ana cikin tafiya, ana cikin tafiya, kowa yana tare da haske. Sai hasken munafukai ya yanke, sai su zamo cikin duhu, ga muminai can gaba. Sai munafukan su ce da muminai, yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu nzuruna naqtabis min nurikum. Sai su ce ku jira mu, ku saurare mu, mu tsosano, mu jona daga jikin hasken ku. Ila irji'u wara'akum faltamisu Nura. Sai a ce ku je bayan ku, ku sano haske. Suna juyawa, Allah ya ce faduriba bainahum bisur, sai a buga wata katanga tsakanin su. Lahu babu, katangar yana da ƙofa. Badinuhu fihi rahama, cikin sa rahama ne ɓangaren da mu'mine su. Wa zahiruhu, wajen sa, min qibalihi, ta daura da inda munafikin yake ta gaba, azab nan kuma inda munafikai suke kuma azaba. To wannan kenan, mu'minai suna addu'an nan suna Ubangiji ka cika mana hasken mu, lalle kai mai iko ne akan kowane abu. Mujahid da Hak da Hasan al-Basri suka ce haza yaquluhu al-mu'minuna, wannan mu'minai suna faɗin sa hina yarawna yawmal qiyama, a ranar da za su gani a can ranar alkiyama za su kalli nural munafiqina qad dafi'a, hasken munafikai ya riga ya bice, ya zama babu. Warawa Muhammad bin Nasr al-Maruzi an Abdullahi bin an Abdurrahman bin Jubair an Nafir annahu sami'a Aba Zar wa Abu Darda qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce ana awwalu man yu'zanu lahu fi sujudi yawmal qiyamah, ni ne farkon wanda za a yi masa izini da ya yi sujuda a ranar alkiyama. Wa awwalu man yu'zanu lahu bi raf'i ra'sihi, ni ne farkon wanda za a yi masa izini da ya dago kansa. Yace fa anzuru baina yadayya, ya ce sai in kalli gaba gare ni. Fa arifu ummati min bainal umam, sai na gane al'ummata a tsakanin al'ummomi. Wa anzuru an yamini, sai in kalli gefen damana. Fa arifu ummati min bainal umam, sai in gane al'ummata a tsakanin ummomi. Wa anzuru an shimali, sai in kalli gefen haguna. Fa arifu ummati, sai in gane al'ummata.
Min bainal umam, a tsakanin al'ummomi. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce, ya Rasulullah, wa kaifa ta'rifu ummataka bainal umam? Ta ya za ka gane al'ummaka a tsakanin al'ummomi? Ƙala, sai manzon Allah ya ce, gurrun, suna da wato ingarma, suna da fari guri huɗu. Ana ce da doki da yake da fararen ƙafafuwa, ana ce da shi ingarman doki. To guraren da suke wankewa na arwala, hannaye farare, ƙafafe farare. Muhajjilun, suna da tahjil, ƙyalƙyali fari, wato suna da abin nan tahjil. Gurra shine fari a goshi, doki mai farin goshi yake ce gur. Tahjili kuma shine ingarma wanda yake da fari a kafafuwansa. To wannan doki in ya shigo a cikin jajaye ko baƙaƙe ko fararen dawakai, ana iya gane shi saboda goshinsa fari, ƙafafuwansa fari, yana da sauƙin ganewa. To haka annabi zai gane al'ummarsa saboda hannaye da suke wankewa da ƙafafuwa da kuma fuska a wajen arwala. Waɗannan gurare za su fidda alamomi min asarin wudu'i, daga alamomin arwala. Wala yakunu ahadun min al-umami kazalika ghayrahum, ba wata al'umma da za ta zamo haka in ba su al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa arifuhum, kuma ya ce zan gane su, annahum yu'tuna kutubahum bi aymanihim, saboda su din za a ba su littafan aikin su ta hannun daman su. Wa arifuhum bisimahum fi wujuhihim, ina gane su da alamomin su a fuskokin su, min asari sujud, daga alamomin sujuda a goshin su. Wa arifuhum, kuma ina gane su, bi nurihim yas'a baina aidihim wa bi aymanihim, da hasken su da yake gudana ta gaba ga su da kuma ta ɓangaren daman su. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu haske a ranar alkiyama. Ina ganan ya kamata mu takaita cin abin da muka faɗe shi daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfana da mu. Abin da muka faɗi da kuskure, Allah maɗaukaki ya yafe mana. Wanda muka faɗe shi bisa ƙarancin fahimta, Allah ya ganar da mu. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Kafin saurari tafsirin na Alƙur'ani daga bakin Malam Sani Bulama Isa da kuma mai jan bakin shi Malam Musa na Malam Ma'azu, Allah ya saka da alkhairi, aiwa Annabi salati. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط.